Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan minha. Babu shakka wannan labari ne da ya taɓa zukatanmu baki ɗaya. Labari ne da ya girgiza mu dangane da rasuwar mahaifiyarmu Hajiya Fatima, mahaifiya ga Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mata, Allah ya jikanta da rahama, Allah ya sa ta huta. Hajiya Fatima ta yi jinya na takaitaccen lokaci, kuma dattijiya mai albarka wanda ta ba da tarbiyya ga shi Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Kuma duk inda za mu je wa'azi, duk inda za a tafi, tana nan tana fatan alkhairi, tana addu'o'i. Saboda haka ba Malam Kabiru ba ne kawai ya rashi, wannan ƙungiya mai albarka ta yi rashin dattijiya uwa. Fatan da nake yi, Allah shi ba Malam Muhammad Kabiru Haruna Gombe haƙuri da sauran 'yan uwansa da iyalansa. Mu ma nan ƙungiya Allah subhanahu wataala ya ba mu haƙuri na wannan rashi da aka yi. Babu shakka rashi ne mai girma gare mu, domin duk inda muke irin addu'o'in da wannan dattijiya take mana yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙarfafa shi sakatare janar. In kun je mafi yawa wurin wa'azuzzukansa yake cewa ina da mahaifiya tana raye, don haka bana shakkan komai, in zan fita zan je ta min addu'a, Allah ya tsare, Allah ya kaza, Allah ya kaza. To irin wannan ƙarfafawa da yake samu wurin wa'azi, yau gashi Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe mu, Allah ya karɓi wannan mahaifiya. Duk da cewa da'awa aiki ne na Allah, zai ci gaba gwargwadon hali, amma idan har baƙin ciki ko damuwa irin wannan ya samu, ya kamata mu nuna alhininmu, mu nuna jajenmu, mu nuna ta'aziyarmu. Don haka muna mishi ta'aziyya, muna yi wa sauran 'ya'yan wannan ƙungiya ta'aziyya, Allah ya gafarta mata. Ina kuma kira ga sauran al'ummar musulmi musamman na jihar Gombe waɗanda suke kusa, an sanya jana'izar nan ƙarfe 1:30 lokacin sallar Juma'a za a yi jana'izar Hajiya Fatima a nan masallaci na Bolari. Ina fata sauran al'ummar mu da suke kusa a jihar Gombe za su halarci wannan jana'iza domin mu yi mata addu'a, saboda yawan mutane halartar wurin jana'iza na cikin abin da Allah yake tausaya wa mamaci. Don haka ina fata 'yan uwa, 'ya'yan wannan ƙungiya da sauran al'ummar musulmi da suke yankin Gombe da kewaye za su halarci masallacin Bolari don sallan jana'iza ga Hajiya wato Fatima, mahaifiya gare mu. Ina addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata, kuma Allah ya ba mu haƙuri. A madadin ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, muna isar da ta'aziyyar mu ga al'umman jihar Gombe baki ɗaya da al'umman wannan ƙungiya da ma ƙasa baki ɗaya bisa wannan rashi da muka yi. Allahumma ghafir laha warhamha wa afiha wa afu anha. Allah ya gafarta mata.
Akar makalla, wato mutum kowa yana buri Allah ya sa bayan ya rasu ya bar baya ga waɗanda za su yi masa addu'a. Musamman ma mutum ya bar ɗa na gari ko kuma zuriya ta gari. Akar makalla, me za ka faɗa ga wannan abin da ya faru?
Babu shakka yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu fara mu fi kulawa da shi. Tarbiyya na cikin abin da yake taimakawa iyaye. Manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce in ɗan adam ya mutu ayyukansa yana yankewa banda guda uku. Ɗaya shine sadakatun jariya, ya mutu ya bar sadaka mai gudana, masallaci, makaranta da abin da kama da haka, ko kuma ya bar ilimi da ake amfana da shi ya karantar da al'umma, ko awwaladin salihin yad'u lahu bil maghfira, ko ya bar ɗa na ƙwarai da yake mishi addu'a. Saboda haka samun ɗa na ƙwarai ya yi maka addu'a bayan baka raye, tun kana raye ya kamata ka kintsa 'ya'yanka, ka sanya su kan hanyar Allah, ta yadda ran da ka bar duniya sun san ka bar duniya, kuma mahaifinsu masoyinsu na ƙarshe, mahaifiyarsu masoyiyarsu na ƙarshe sun rabu da ita. A lokacin su ma har iya ƙarshen rayuwarsu ba za su manta da ainihin wato iyayensu ba. Shi yasa yana cikin hakkin iyaye da ke kan 'ya'ya, duk rana iyayenka suna da rai ko ba su da rai sai ka yi addu'an cewa Allah ya gafarta musu. Rabbi ghfirli wa liwalidayya, Allah ka gafarta mini, sannan ka gafarta wa iyayena, sannan ka gafarta wa sauran musulmai. Don haka na da kyau iyaye su yi ƙoƙarin samar da ɗabi'a na ƙwarai, tarbiyya na ƙwarai ga 'ya'yansu, saboda ran da suka koma zuwa ga Allah subhanahu wataala suna kabarin su ba abin da zai musu amfani banda irin addu'an nan da 'ya'ya ke yi. Kenan in ka bar musu duniya, lokacin da ka mutu suna ƙoƙarin raba duniya, shi yasa lissafin su duniyar da ka bari. Amma idan ka bar musu tarbiyya, ko da Allah ya sa ka bar duniya amma akwai tarbiyya da ka haɗa musu da shi, To ba yanzu lissafin duniyar suke ba, suna lissafin mun rasa masoyi na ƙarshe. Saboda haka hakki ne kan iyaye su irin wannan ainihin wato tarbiyya. Allah ka azurta mu da samun 'ya'ya na ƙwarai, ka azurta mu da ainihin wato ba wa 'ya'yanmu tarbiyya ta yadda tarbiyyar su zai amfana da mu koda bayan ba. Wannan shi da abin da iyaye kamata su ƙara kulawa da shi.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.